A satin da ya wuce. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
A baya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗan mana falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi abawaihi wa qala dukhulu Misra insha Allahu aminin. Falamma dakhalu ala Yusuf, yayin da suka shiga zuwa ga Annabi Yusuf alaihi salam, ma'ana da mahaifin da mahaifiyar da kuma ƴan uwansa. Awa ilaihi abawaihi, sai shi Annabi Yusuf alaihi salam ya janyo mahaifansa guda biyu ya rungume su, wa qala, ya ce da su udkhulu Misra, ku shiga garin Misra, aminina, kuna amintattu insha Allahu da yadda Allah. Wannan shine karo na huɗu da aka shiga garin Misra, amma a wajen mahaifinsu shine karo na farko. Yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam wannan shine karo na huɗu da suka shiga garin Misra. Karo na farko da suka shiga garin Misra shine lokacin da aka tura su yo awo a karan fari, da Allah yake ba mu labari yake cewa waja'a ikhwatu Yusufa fadakhalu alaihi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Shigarsu ta biyu shine lokacin da suka je da Binyamin, da Allah ya ba mu labari ya ce falamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha wa innahu ladhu ilmin lima allamnahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك. Wannan shiga ta biyu kenan. Shiga ta uku shine lokacin da aka riƙe Binyamin, baban ya ce ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafiruna. Shine Allah ya ba mu labari ya ce falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durru wa ji'na bi bida'atin musjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allah yajzi al-mutasaddiqin. Anan ya bayyana musu kansa, sannan kuma ya ce wa atuni bi ahlikum ajma'in. Wannan shine karo na huɗu kenan. Falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi abawaihi. Lafazin abawaihi yana nufin mahaifi da mahaifiya. Wa qala dukhulu Misra insha Allahu aminin wa rafa'a abawaihi ala al-arshi, sai ya ɗauki mahaifansa guda biyu, mahaifi da mahaifiya kenan, ya daura su akan karaga ta mulki, ma'ana akan gadon mulki kenan. Rafa abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu sujjadan, su kuma suka faɗi suka yi masa sujada. Da aka ce wa kharru, kaga akwai wawul jama'a, wannan ya nuna cewa taron jama'a ne suka mai sujada din, ba mahaifinsa da mahaifiyarsa ba. Duk da cewa a nan su biyu aka faɗi, an ce wa rafa'a abawaihi, kaga mahaifi da mahaifiya kenan. Amma da aka ce wa kharru, inda ana nufin mahaifi da mahaifiya kaɗai ne za a ce ne wa kharra lahu, su biyun kaga za a kawo shi da alifu tasniya kenan. Amma da aka kawo shi da wawul jama'a sai nuna cewa da mahaifin da mahaifiyar da kuma ƴan uwansa. Wa kharru lahu sujjadan, suka faɗi suka yi masa sujada wadda take ta girmamawa. Wa qala, sai shi Annabi Yusuf alaihi salam ce ya abati, ya mahaifina, haza ta'wilu ru'yaya min qablu, wannan shine fassarar mafarki na wanda na yi a can baya. Ya ware mahaifi ya bashi labari a nan saboda a can baya ma mahaifi kawai ya ba labari, Bai ba mahaifiyarsa labarin mafarkin ba, mahaifin kawai ya ba labari. Bayan haka mahaifinsa ya san dama ya yi wannan mafarki, a nan ma sai ya keɓance mahaifin ya ce ya abati haza ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Ubangiji ya sanya mafarkin na ya tabbata ya zama gaskiya. Me mafarkin da ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shams wal qamar ra'aituhum li sajidina. Wannan shine mafarkin da har mahaifin ya ce ya abu nayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Da ake ya ce hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi, ai Ubangiji ko ya kyautata mun ma, iz akhrajani min as-sijni, lokacin da ya fito da ni daga goda gidan yari. A madadin ya ce lokacin da ya fito da ni min aljubbi, daga rijiya. A to ai tunda shi ya ce ya yafe ma yan uwan, kuma yanzu haɗuwa ce aka yi wacce an yi ta bayan shekaru kimanin 40 ko 80 aka sake haɗuwa, reunion aka samu tsakanin dangi da zuriya, an haɗu. To bai kamata a ambaci abin da zai daɗa motso wani abu na ɓacin rai da damuwa ba. Ya kamata a kawar da duk wani abu da ya faru, a faɗi abin da shi wannan kawai ya wuce ya wuce, a faɗi abu wanda yake mai muhimmanci. Ya ce iza akhrajani min as-sijni, kaga yana ba da labarin kurkuku da ƴan uwan shi ba san ya shiga kurkuku ba, da haka su sun san ba su suka sa shi a kurkuku ba. Wannan labari ne wanda yake da su da mahaifin kowa zai so ya je ya aka yi, kamar su tambaye su ce kurkuku kuma, kaga a nan mahaifin ba zai ji damuwa ba tunda ba su suka sa shi a kurkuku ba. Amma an da ya faɗi wani abu da ke da alaka da abin da ƴan uwan suka yi, mahaifin su ya daɗa jin wani abu ya motsa na rashin kyautawa ƴan uwan. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم, كما أبنجي يزو دكو، معناه يزو من دكو كينا، من البدو daga ƙauye. Na faɗi nike ga a nan karatun ne ko na yi bayanin dalilin zuwan su ƙauye. Asalin su su Banu Isra'ila makiyaya ne, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya kawo a tafsirinsa, makiyaya ne suna neman ina ne ke da abincin dabbobi. Wannan shi ya kai su suka rayuwa inda suke rayuwa, ƙauye inda akwai shuke-shuke. Amma ba wai ana nufin a nan aka haifi Annabi Yakub ba. Annabawa galibi ana haihuwansu ne a alƙaryu, a maraya, kamar yadda manzon Allah aka haife shi a Ummul Qura. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. Da haka manzo Allah shi ma an haife shi ne a uwar alƙaryu. Duk duniya inda ya fi kowa zama birni a wurin Allah shine ƙasar Makka. Dan a nan ne Allah ya yi ajiya, ajiya da duk duniya Allah bai ajiye wani abu irinsa ba. Kuma duk wani abu da za ku kirkira ku ajiye a duniyar yau ba zai taɓa kaiwa yadda Allah ya ajiye wannan ɗakin nasa a wannan wurin ba. Kuma ba wanda ya sai ɗauko Ka'aba a wannan wurin ya canza mata waje ya ce ya ku jama'a mun dawo da ita Najeriya, ko mun ba za ta dawo ba, ba za ta dawo ba, inda za ta, tana nan, tana nan. Saboda laha ittisalun bis sama, tana da haɗaka da sama. Wannan Ka'abar da kake gani a sama ta ɗaya akwai irin ta, sama ta biyu ma akwai, an ce har sama ta bakwai, da kuma saitin su ɗaya. Shi yasa har yau Turawa sun ce jirgi bai iya bi ta saitin wajen, tsuntsu zai iya bi, mutum ma in bai iya zai iya hawa ya ta yawo a kai, kamar yadda masu canza mata riga ai suna hawa, ko masu wanke sama suna hawa, amma jirgi dai ko wata na'ura irin wannan ta hau ta gitta irin wannan ba za ta bi ba, saboda akwai laha ittisalun bis sama, akwai wani haɗaka wanda Allah shi ya sanya yake tsakaninta da sama. Ubangiji ya ce wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, bayan shaydan ya bata tsakanina da ƴan uwana. Kaga nan Yusuf dai ya ƙara ba ƴan uwan shi kariya, a madadin ya ce bayan ƴan uwana sun yi abin da suka aikata, sai ya ce bayan shaydan ya shiga tsakanina da ƴan uwana. Kai ka ce shi ma akwai abin da yayi, ƴan uwan ma akwai abin da suka yi, alhalin shi ba abin da yayi, ƴan uwan ne suka yi, amma dai ya nuna cewa da gaske yake ya yafe. Yanzu har wani kariya yake ba su ma wajen mahaifin. Inna rabbi latifun lima yasha'u, lalle Ubangiji mai tausayi ne ga abin da ya so. In Allah ya so sai ya tausasa, ya yi lutufi ga abin da ya so cikin bayan shi ko ga wanda ya so cikin bayan shi. Innahu, lalle shi Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-alim, shine masani, sannan al-hakim, mai hikima. Da ilimi Allah ya zartar da ababen nan da suka faru, sannan ya tsara su da hikima suka faru a yanda suka faru. Kaga an ga tarihin Annabi Yusuf zaka ga yanda aka yi, yanda aka yi har aka zo aka haɗu. In ba mai hikima ya wannan abun ba, ba zai yiwu ba. Sannan in ba da ilimi ba, ba zai yiwu a yi wannan abun ba. An haɗa ilimi da hikima ne a wuri ɗaya. Wanda yake da irin wannan ko shine Allah. Ga ilimi cikakken ilimi, ga hikima cikakkiyar hikima.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ya so da dama a nan duniya ababe suna faruwa irin waɗannan wanda mutum yana tunanin ya riga ya aikata sun wuce bulus, bayan shekara 20, 30, 40 sai su dawo mai, ya ta mamakin ya aka yi abin ya dawo, wannan abin ya rabu da shi tun ya aka yi biyo shi. Mai hikima ne yake zartar da innal umura idza Allahu dabbara hakina. In al'amura Ubangiji subhanahu ne wa ta'ala ne ya tsatsara yadda za su faru, ba ka da yadda za ka yi ka gudan musu, haka ya tsara haka za su faru, ba a gudan musu, ba a iya canza su. Ƙarashin bayani dangane da wannan aya cikin bayanan da muka yi a satin da ya wuce, mun yi bayani dangane da sujada, cewa sujada malamai sun yi saɓani dangane da wace irin sujada ce aka yi ma Annabi Yusuf alaihi salam. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa Annabi Isa, in dai har ya zanto al'adar mutane in za a yi gaisuwa sujada ake, to wannan ba haramun ba ne. Amma daga shari'ar manzon Allah aka haramta. Tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salam har zuwa zamanin Annabi Isa alaihi salam, aljannu sukan hau sama su yawo, su jiyo maganganun mala'iku, su jiyo firarsu, su dawo su ba bokayensu labari a nan. Amma tun da aka zo za a aiko manzon Allah, muni'u anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan. Kaga da Allah ya tashi bai bar harasan din ba sai bashi shadidan, tunda Allah ne ba da labarin abin da aljannu suka ce kuma ya tabbatar, ya ce muli'at harasan shadidan wa shuhuba, sama an rufe ta yanzu, an sa mata tsaro, tsaro mai tsauri, ba wani wanda ya sai hau yanzu. Wa anna kunna naqa'udu minha maqa'ida lis-sam'i, da mukan hau sama mu je mu laɓe a can, wani ya laɓe a can, muna so mu ji mai mala'iku suke cewa mu dawo mu faɗi a duniya, bokaye su ba mu abin da muke so, mu ma mu ba su labari. Faman yastami il'ana, yanzu duk wanda ya hau ya ce zai je ya ji lahu shihaban rasada, zai isko yula wuta tana nan za ta biyo shi ta halaka shi. Da haka aka hana. Ma'ana akwai ababe da dama a shari'ar da da ake yi, amma a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya haramta, an daina wannan shari'ar, babu ita. Daga cikin ababen da al'ummomin da suke wanda aka haramta wannan shari'a, mutane sukan je su yi sallah wani lokaci a makabarta, wani lokaci su je su dinga kuka a gaban kabari, suna girmama mai kabari ganin cewa babban mutum ne. Manzon Allah da zai rasu, dab da zai rasu, a ran da zai rasu yake ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajidan. Allah ya la'anci Yahudu da Nasara, kaburburan annabawansu suna zuwa su dinga bauta musu. Da haka mai manzon Allah yake nufi da yake faɗin wannan. Shi yasa amma baka fahimta wani hadisi manzon Allah yake la tattakhidhu qabri ba'di wathanan. Zala ce in na tafi na rasu, kar ku riki kabari na ya zamto abun bauta. Wani zai ce to a amma yau ma ai kabarin manzo Allah ba cikin masallaci yake ba? Eh, in dai ka je zaka gani cewa ba kabarin ake kallo ba, ba shi ake masalla ba, kabari na gefe inda liman yake tsayawa da sannan asali inda kabarin yake an mai da shi, an mai wata irin katanga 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 da inda an raba kabarin da inda kake sallah kwata kwata, ba su da wata alaka na kace abin nan. Abin da yake faruwa da ya sanya an faɗaɗa masallacin ne, kuma aka ce za a cire kabarin manzon Allah, ba zai yiwu a cire shi ba. Manzon Allah ya tabbatar mana cewa ba annabi daga cikin annabawa face in ya rasu daidai inda ya rasu ɗin nan, nan Allah ya mai kabari, nan ne kabarin shi. Shi zan ya lokacin da za ku ji a tarihi da manzon Allah ya rasu ana ta shawara ina za a binne shi, ina za a binne shi. Sayyidina Abubakar ya ce a'a, wannan ba wani abun daga ra'ayi ko shawara ba ne, ai manzo Allah ya faɗa mana tun yana da rai cewa annabi a duk inda ya rasu a nan ake binne shi. Dama Aisha ma ta taɓa yin mafarki, ai da ta yi mafarki ta ce da ta tashi ta san babanta ya iya fassara mafarki, na yi wani mafarki babba. Za san akwai mafarki babba akwai ƙarami, ko ku sani ba? Akwai mafarkin da kai ma an kai shi ka san wannan mafarkin yana da ma'ana, wani saƙo ne Allah yake so ya isan ma. Shikenan ta je ta samu baban ta ce ba na yi mafarki. Me kika yi? Ta ce na yi mafarki tauraro guda ɗaya ya faɗo ɗaki na, wani ma ya daɗa faɗowa, wani ma ya faɗo, taurari guda uku sun faɗo nan ɗakin. Ga Allah a sayyidina Abubakar ya ce to, sai ce to shikenan ba matsala, zan fassara miki amma ba yau ba. Ana nan ana nan manzon Allah sai ya rasu. Lokacin da aka zo aka binne shi aka gama duk abin da za a yi, sun haɗu da mahaifinta, sai ce ina mafarkinki da kika yi na taurari guda uku? Ta ce ta tuna. Ya ce to ga tauraro na ɗaya nan ya faɗo ɗakin an binne shi, akwai guda biyu suna nan zuwa. Lokacin da zai rasu aka je aka binne shi, sai ta fahimci tauraro na biyu ya zo, saura guda ɗaya. Sai ta yi fatan Allah ya sa ta zama ita ce. To amma a mafarkin ai ta ga na uku ɗin, Da haka ita ce kenan? In ba ita ba ce. Sai ga Umar ya zo lokacin da aka caka mai wuka, ya je ce a je a ce ma Aisha Umar, ka a ce mata khalifa, ka a ce mata shugaban duk duniya na musulunci. Aka ce shugaban duk duniya za ta yadda, amma ku ce mata Umar. Wannan Umar din ya ce yana roƙo in ya rasu abin ne shi kusa da abokanan shi, in ta yadda. Ta ce da ta ajiye wajen ne don ita wa kanta, amma bismillah in ya rasu abu a zo abin ne shi. Lokacin da sayyidina Abubakar zai rasu ya roƙa abin ne shi, shi ma ya ce in an je binne ni kada a sa saitin kaina ya zama saitin kaina daidai da saitin inda aka shata saitin inda kan annabi yake. Ya ce matsayin mu ba ɗaya ba ne, a ɗan janyo ni ƙasa kaɗan. Shi ma Umar da ya rasu ya ce shi ma a janyo shi kaɗan, matsayin shi ba daidai yake da na Abubakar ba. Shi yasa kaburburan za ka ga haka suke sun tafi. Wasu malamai sun ce kamar yadda Ibn Hajar ya kawo, ya ce nan gaba in duniya ta yi tsawo za a daɗa binne wani mutum guda ɗaya. Waye shi? Ya ce Annabi Isa. Nabi Isa in ya dawo shi ma in yi rayuwar da zai yi ya gama ya rasu, an ce nan za a je shi ma gefen su abin ne shi. Wallahu ta'ala alam. Mu dawo cikin karatun ku. Dan haka sujada yadda take kenan a shari'o'in baya da kuma wannan. Shi sanya za ku ji cewa Annabi Adamu alaihi salam, Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Allah ya ce ma mala'iku ku yi sujada wa Annabi Adamu. To yanzu an gama, mai sujada shi ya ce ai sujada, me za a yi? An gama magana. Kuma shi Allah dama abin da ya siffanta mala'iku, la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma, ba wai Allah wai gwada sai ke testing testing testing, bara an gani za su yi, ku yi mu gani, ba jarba Allah, la hasha lillah, Allah ba, Allah baya wannan wasan, bai da abokin wasa da zai ce wai gwada shi. Cewa ya su sujada kuma suka yi. Allah ya ce wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbar. Da haka ba wani abu ba ne na daga tunani ko damuwa ko abin nan, shari'a su yana cikin kila abin da ba a haramta ba, wallahu ta'ala alam. Dan haka suka mai sujada. Wasu ma malamai sun kai kololuwa da suka ce sujada da suka mai ba sujada ce ta sa goshi a ƙasa ba, a'a, ai yawanci akwai al'adun da an sun je zaka gaishe da mutum sai ai kamar ruku'u a su sabba kai haka ko. To irin wannan ne ake ce ma sujada. Wai wasu sun ce ma irin shi ne ko ma wanne ne. Allah ya ba mu labari ya ce wa rafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujada, kuma Allah bai aibata sujada ba a nan. Inda aibu ce Allah zai ce mana aibu ce. In an yi abu wanda yake aibu Allah bai bari. Da yake su Bilkisu mai gadon zinari zamanin Annabi Sulaiman, da alhuda huda ya je ga an yi sujada wacce ita bata cancanta ai ba, nan ba Allah ake mawa ba, gunki ake mawa. Da ya dawo ya faɗa kuma aka aibata kuma ta tabbata aibu. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na isko Bilkisu da ita da mutanenta suna sujada wa rana a madadin su sujada wa Allah. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan kuma shi ya koya musu wannan shigantakas, ya tsawata musu aikin su, fasaddahum anis sabili, ya hana su bin tafarkin da ya dace na Allah na gaskiya sabi, fahum la yahtaduna, wannan ya sanya ba su shiriwa. Allah yasjudu lillah, a madadin su sujada ga Allah sun je suna sujada ga rana. Wannan ya sanya manzon Allah mu kuma a shari'a mu ya ce idan rana tana dagowa da asbahi safiya, rana ga ta nan ta fara hudowa, duk wanda zai yi nafila ya haƙura, duk wanda zai yi sallah ya haƙura, saboda rana tana dagowa ne a daidai tsakankanin karni ƙahon shaidan guda biyu, akwai masu bautar ta a wannan lokacin. Naka ko musulmi kada ku ko nafila za ka yi kakka a wannan lokacin, ka bari sai ta gama dagowa qida rumhin, gurgurdan abin da ido ke iya hango ma na kibiya ga ta nan, in kana hangowa misali, ma'ana a ƙauye kenan inda gonaki ne, kana hango fitowar rana kwal, gine-gine ba sa kare ma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa kharru lahu sujjadan wa qala ya abati hadha ta'wil ru'ya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Yace wannan shine fasar mafarki na baba, Ubangiji kuma ya sanya ya zama gaskiya, ya tabbata. Wa qad ahsana bi, hakika Ubangiji ya kyautata min, id akhrajani min as-sijn, lokacin da Allah ya fito da ni daga kurkuku. Fitowar Yusuf daga kurkuku ba sanadiyar yan uwan shi ba ne, ba wani sanadiyya, wannan Allah ne ya kawo da cikin tsari da hikima, dalili yasa ya fito. Wa ja'a bikum min al-badwi, Ubangiji ya zo min da ku kuma min al-badwi, daga kauye da kuka zo, min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati inna rabbi latifun lima yasha'u. Inna rabbi, lalle Ubangiji na, huwa al-alimu, shine masani, sannan al-hakim, mai hikima. Rabbi
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ubangiji ya ba mu labari ya ce bayan Annabi Yusuf alaihi salam ni'imomi sun tabbata. Allah ya ba mu labari ya ce wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka. Ubangiji ya tsaro ma wannan tun kana yaro dan in ka girma Allah ya cika ma ni'imominsa. Kama atammaha ala abawayka min qabl wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahim wa Ishaq. Inna rabbaka alimun Hakim. Ubangiji yana nufin ya cika ma ni'imomin Yusuf. Annabi Yusuf yanzu ya kawo ni'imomi fa sun ciku. Yanzu duk wani abu da ake buƙata na Annabi Yusuf ya tabbata a duniya cewa bai da problem, yanzu Annabi Yusuf bai da problem. Da ga duniya ta samu, ga daula ta samu, ga annabta, ga fassarar mafarki, ga shi shine mai faɗa aji a wannan garin, yana cikin masu zartarwa. Amma sai dai har yau mahaifin shi na da rai ba sa haɗuwa, dangin shi ƴan uwan shi da yawa ba su haɗuwa. Yau Allah gashi ya kawo mai su an haɗu. Yanzu da Allah mai saura. Nabi Yusuf yanzu ya fahimci cewa to kamar yadda wai ake cewa wai idza tamma idza li kulli shay'in idza ma tamma nuqsan fala yaghurru bi tibil aishi insan. Li kulli shay'in, komai da kake gani fa na rayuwa, idza ma tamma, in ya ci kai cika shi da tambatsa, to ka jira abin da zai faru yanzu shine ragewa kuma zai fara yi. Lokacin da kuke shekara 40, 45, furfura ba ta fara fitowa ba, lokacin mutum yana jin shi namiji cikakke, amma da ya haura ya kai 50, malam ka tambaye su duk ga muna tare da su, tambaye su me ke faruwa. Yanzu nan dukkan su da za a kawo 'yan mata a ce a ɗaura masa aure, wallahi ba za su ansa ba, sai dai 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 in ba irin su Alhaji ba. Ko za ku ansa? To da ke nan ba za, in na ce Alhaji ba za a gane wanne yake. Allah ya samu. Za su ce a'a, da tana ba wai ba sa so ba, suna so, amma za su ce a'a saboda sun san yanzu ba da ba ne. Abubuwa da dama, yanda da mutum zai ruga a guje, yanda zai yi tsalle, yanda zai yi noma, yanda abubuwa da yawa. Mun yi fira da wani bawan Allah ko sati ba ya ce ka ganni nan, ka ga ina tafiya haka ko? Ya ce wallahi ba daidai nike ba, ni na san notukan jikin wallahi da a kwance suke ba daidai suke, amma za ka ga ina tafiya haka ko? Ya ce wallahi ƙarfin hali ne. Ya ce ƙarfin hali ne wallahi, amma ba daidai nike ba. Da haka duk abu in ya cika akwai inda in ya kai, to daga nan kuma ragewa yake. Ko me idan kuɗi kake tunani, akwai inda an ya kai, ko da kuɗin ba su ragu ba ƙaruwa suke, to kai kuma jikinka za ka dinga ji yanzu ba daidai yake ba ka ba, za ka fara jin cewa ƙasa kake. Duka a rayuwa ka riƙe wannan abun haka yake. Komai in ya kai akwai inda in ya kai, to kamar yadda Hausawa suke cewa jifa in ya gama yin sama ya gama ƙurewa, akwai inda in ya kai sai ya ɗan ci birki tukunna haka ko, to daga nan dawowa zai. Komai na rayuwa ya ɗan uwa haka yake. Idan ka ga cewa rayuwarka ka kai wani waje yanzu ka ga al'amuranka baya suka fara yi, kar kai faɗa da wannan abin. Tsarin rayuwa ne, sunnar rayuwa ce, haka abin yake. In ka ce za ka yi faɗa da shi a lokacin, to za ka zama tsiyatacce. Ma'ana in kadarori ne za a iya yiwa ka ce ba za ka sai da kadara ka dan ka yi faɗa da wannan abin ka tsayar da shi, ko za ka wahala. Haka abin yake, haka yake. Kai ɗan adam ne, kai ba Allah ba ne, kai halitta ne. Dole akwai inda in kai Allah zai dinga tawaye ka. Wa man nu'ammirhu, Allah ya ce nuna kisu, duk wanda muka bashi shekaru yayi ta shekaru, to akwai inda mun je za mu fara sassake shi kuma. Idan shi bai gani sosai, harshen shi ba komai yake jin daɗin shi ba, kwanciya ma in yi shi dai gashi nan dai kawai, dai gashi nan kawai. Dan mutum a rayuwa haka yake. Wala yagurru bi tibil aishi insanu, kada daɗin rayuwa ya ruɗe ka, ka dinga jin wai yau kana da kuɗi ko kana ganin kai lafiyayye ne, komai kai yayi bokaci he kai, komai kai yayi bokaci. Akwai lissafin rayuwa da yanzu kana da rai shekaran ka 40, an ka wulƙita za ka ce to nan da shekara fa 10 hatta yanda nake ji na fa ba haka ba ne. To sai ka kalli abin da kyau ka ga me ayi ko ka ayi, kamar karatun shekaru 10 masu zuwa ko 20 masu zuwa. Bara mu buga misali na a fahimta. Mutumin da ya shekara yanzu 50 ko 55, sai yarinya budurwa ta gan shi yana da kuɗi ta ce ina son ka.
A ƙa'ida bai kamata ya aure ta ba in dai da hankali zai yi aiki, amma inda zuciya zai yi hukunci zai aure ta, amma in dai da ƙwaƙwalwa zai yi lissafi, namiji ne, ba zai aure ta ba. Zai ce duk yanda ta nuna mai zai ce "Mm-mm." Me yasa? Tana shekara 20, ya kai 65, ta kawo 30. Faɗan mun ta ya za a yi wannan zamantakewa auren? In Allah ya mai tsawon kwana ya kai 70, ta kai 35, ka gani automatically ya jefa rayuwarta cikin matsala, ko mu ce ta je shi ne ma ya jefa, saboda me? Shi ne mai hankali, ita ma mahaukaciya ce, ko ba ga ba ne? Shi ne ya kamata yi wannan lissafin. Na haka misalin nan ka daura shi abubuwa da yawa. Allah ya sa mu dace. Wani yana cewa wai iza tamma amrun dananu qusanuhu, duk abu in ya cika to tawayar shi kuma ta matsu. Duk abu in dai kaga ya kai ya kai, to tawayar shi ka sani ita kuma ta zo tana bakin ƙofa in za ta fara. Ya gama kaiwa inda yake kaiwa, to tawaya ta zo ta cinye wannan makurar da ya kai, ita kuma ta zo ta yi aikin ta. Kai ka ce wata gara ce. Tawaqqa zawalan idza qila tamma, to kawai ka fara shirin ragewa da an ce ya kai, to ka fara shiri kawai yanzu kuma ragewa za ka fara yi. Wannan tsari haka yake, haka yake. Annabi Yusuf alaihi salam ya wulkita, ya waiga, yanzu komai ya tabbata. Allah ya ce zai cika mai ni'ima, ya waiga, ya waiga, ya tabbatar yanzu ni'imomi sun tabbata. To yanzu Annabi Yusuf ya fahimci cewa yanzu daga nan kuma shekarun da zai yi kaɗan yanzu mutuwa kuma zai jira. Sai ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya ce rabbi, ya Ubangiji, qad ataitani min mulki, ka bani wani abu na mulki. Saboda ba sarautar duniya Allah ya bashi ba, ba sarautar Misra duka Allah ya bashi ba, sarauta ce ta wani ɓangare na Misra, shine ke riƙe da taskar abinci na ƙasa gaba ɗaya. Wannan kujerar babba ce, in baka sani baka dawo Najeriya a baka irin kujerar, za ka gane cewa kujerar katotuwa ce sosai. Kai ke riƙe da taskar abincin Najeriya a gwamnatance. Wannan ƙaramar kujera ce? Ba ƙarama ba ce wallahi, tana da girma sosai. Wa allamtani min ta'wilil ahadis, ya Ubangiji kuma ka sanar da ni, ka bani ilimi min na wani abu ba duka ba, na mene? Ta'wilil ahadith, fassarar mafarkayya. Fatiras samawati wal ard, ya Allah makagin sammai da kasai, wanda ya tsaga halittar sammai da kasai. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, kai ne majibincin lamari na ya Allah a duniya da lahira. Tawaffani musliman, in lokacin mutuwa na yayi zaka karɓe ka karɓe ni ina musulmi, ba fa mummuni ba. Ka ji Annabi Yusuf da wannan addu'a, to a karɓe ni ina musulmi, annabi ne fa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa. Babbar abin da ake buƙata ga mutane ba wai kai tunanin wai ka mutu kana mummuni ba ne, daure ma ka mutu kana musulmi, shi ma wannan nasara ne. Kaga dai ga annabi ne yana cewa wannan waɗannan mutanen masu sihiri, lokacin da aka zo Fir'auna ya ce zai kashe su, me suka ce? Su ma sun yi magana, ai sun yi magana sun ce rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin. Su ma abin da suka ce kenan, wa tawaffana muslimin, ba mu'minin ba. Abu duk da cewa sun ce inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana, amma sai suka ce afriq alaina sabran wa tawaffana muslimina. Wannan kalmar da Annabi Yusuf yake cewa tawaffani musliman, Allah ka karɓe ni ina musulmi. Kun san ita ce addu'ar da babansu ya yi musu, yayi wasiya wa wasa biha Ibrahimu banihi. Annabi Ibrahim da zai bar duniya, kan ya bar duniya sai da ya tara 'ya'yan shi Isma'ila, Ishaqa, kakan su Annabi Yusuf, ya ce ga wasiya ku ji ina faɗan mu. Wa Yaqub, haka Annabi Yaqub shi ma, Annabi Ishaqa da zai rasu ya bar wannan wasishin wa Yaqub, wa Yaqub dan shi, baban su Annabi Yusuf. Baban su Annabi Yusuf ya bar wannan wasishin shi ma wa 'ya'yan shi su Yusuf. Me wasisin? Ya bani ya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku mutu face kuna musulmi. Sai Annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman. Wasicin baba, wasiyar da baba ya bari kenan. Wal hikni bis salihin, in ka karɓe ni kuma na tafi, ya Allah ka sada ni, ka riskar da ni da salihan bayi da suka riga ni tafiya, iyayena sa Annabi Ibrahim.
Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasanatan wa innahu fil akhirati laminas salihin. Yana cikin salihai shi ma. An ce as-salihin su ne nagartattun bayi na annabawa, amma hatta waɗanda ba annabawa ba ma ana samun salihai kamar yadda za mu ji bayani insha Allah. Wannan Annabi Yusuf da ya addu'a nan ya roki abubuwa guda biyu na duniya, ya ce rabbi, ya ambaci abubuwa biyu da suka shafi nan duniya. Rabbi qad ataitani min al-mulki, duniya ne, wa 'allamtani min tawil al-ahadith, a duniya ne shi ma. Waɗannan ababe ne guda to saboda ai ba mutuwa ya ba, yanzu yana magana akan ni'imomi da Allah ya bashi. Wannan yana bugan da malamai suke so al-i'tirafu bi ni'matillahi. In Allah ya ma ni'ima ka ambace ta da baki, sannan a aikace a ga alama. Idza ataka Allahu malan falyura athara ni'matahu alayka. An kuɗi Allah ya baka, Allah yana so ya ga alama. Kada Allah ya baka kuɗi kana da naira miliyan miliyan da yawa da yawa, amma an ka shigo cikin mutane sai ka dinga yin irin kuɗi, wai kai ma kai ana maganan cewa shinkafa yanzu buhu naira 15,000, kana wallahi abun kai ai bari kawai malam. Alhalin za ka iya sayan tirela 10 baka damu ba. Babu kyau. In Allah ya so zai ƙwace wannan arzikin, sai a ga ta tsiya kana izgilanci, babu kyau. Allah ya sa mu dace. Ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki. Wannan al-mulk ya nuna cewa ashe a nan duniya akan samu waɗanda Allah ke san musu mulki. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Ashe akwai mulki. Aw ma malaktum mafatihahu qul illahumma malikal mulk. In Allah ya so ashe yana ba da mulki, amma mulkin ba irin na Allah ba ne. Idan a nan duniya in Allah ya baka mulki, ko dai ka gama ka sauka, ko kuma ka mutu, ko kuma a ƙwace ma juyin mulki, duk zai iya faruwa. Amma mulkin Allah fa wayo Allah shi yasa ranar tashin kiyama zai ce limanil mulkul yawma, a yau alkiyama waye mai mulki? Akwai wani wanda yake tunanin ya taho da nashi ragowar mulkin nan? Babu. An ce sai an maimaita su uku, Allah zai ce lillah, mulki na Allah ne, alwahid, shi kadai, ba wani ƙarami a gefe, alqahhar, mai rinjaye. Da haka tunda haka ne ku saurara, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, kowace rai yau za mu sakanta mata abin da ta aikata. La zulma al-yawma, yau ba zalunci, yau adalci. Dan mai zauna a wanda ya zauna a kujerar da zai yi hukuncin shine Allahu, baya zalunci, ba a zalunci a kusa da shi, ba a zalunci a gaban shi, zai hukunci. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah mai saurin ida hisabi ne. Yanzu a fara, yanzu a gama. Ka duba shari'un duniya ɗin nan, shari'o'i shari'o, wallahi tallahi a rabin yini an ce an gama su gaba ɗaya, an sallama kowa, kowa ya san matsayin shi. To ta yaya ma kowa ba zai san matsayin shi ba? An zo kai da kanka an ce yi ma kanka hisabi, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, har sai an wahalar da kai. Har riga kamar kanka hisabi kawai da kanka, ai kai ma ka san kai waye, ka san me ka aikata, to kawai ka faɗa ina za ka je, wuta ko aljanna. Allah ya sa mu dace. Amma duk da haka ba sai an auna ba, wai wannan yana nufin dan kama kanka hisabi kuma sai a ce to shi a'a, sai an auna ko waye. La tazulu qadamai al-abd yawm al-qiyamati hatta yus'alu an arba'in, kamar yadda manzo Allah ya faɗi. Haka wannan ya nuna cewa za a tambaya. Malamai sun ce nan duniyar gabaki ɗayanta mutane huɗu suka taɓa mulkanta dukansu, kuma kama alkawari ne aka yi, Allah ya makanshi alkawari ba wanda zai ƙara mulkanta dukanta. Mutum mutane biyu ciki musulmai ne, mutum biyu kuma ba musulmai ba ne. Waɗanda ba musulmai ba wasu ka ce da Namarus ko Namarudu da kuma Bukta Nassar, an ce su biyun nan sun mulki duniya, duniya dukanta sun mulke ta. Koya ma suke zuwa sauran ƙasashen oho kai mana. Sai na biyun su ɓangaren musulmai da Annabi Suleiman, shi ma ya mulki duniya duka. Shi yasa shi a zamanin shi da yake annabi ne, Allah ya faɗa mana yadda yake kewaye duniya. Sai Allah ya ba shi iska, in ta tashi a yini ɗaya za ta yi tafiyar abin hawa, abin da zai yayi wata ɗaya zai kai a rana ɗaya shi yake zuwa. Allah ya ba shi iska. Wali Sulaiman riha guduwa shaharun wa rawahuha shaharun. Tafiyanta na yini ɗaya tafiyan wata ɗaya ne. Dawowanta in za ta dawo sai kai wata ɗaya baka dawo, shi har ya kawo. To kaga zai iya mulkan duniya wannan. An ba shi ala, an ba shi wani irin sinadari wanda duk inda yake so ya je zai je. Sai na biyun su na musulmai shine Zulkarnaini.
Malamai suka ce shi ma ya mulki duniya. Har an ana tambaya, malamai suka ce ana tambaya wani mutum ne wanda ya gama hudar rana, ya gama faɗar rana, sai a ce Zulƙarnaini ne, saboda Allah ya ce hatta iza balaga matli ash-shamsi, sannan ya ce hatta iza balaga maghrib ash-shamsi. Kaga wannan ya kewaye duniya ai. A nan ma an samu wani zai iya cewa bara to ya jarraba shi ma, ya dan samu kuɗin shi guzuri ya kice bara ya zagaya ya gani, dama an ce kaman ƙwallo take, ya tafi ya je ya zagayo. Kaga sai ba mu labaran abubuwan da ya gani a hanya. A Kano an taɓa samun wanda ya bar gida ya da shekara kusan 20 da wani abu ko nawa ne, sai kuma ya dawo. Shekara nawa ne ya yi kuwa? Ya dawo kuma ya babba su labari, ya ga kaza, an yi kaza a hanya, a gari kaza, ya ga kaza, abubuwa da yawa. Malam Rabi'u Daura ya ba mu labarin wani mutum shi ma da ya ji tarihin mata mata, ya ce shi ko sai ya yawo a duniya ya jiyo halin mata, ya haɗa wuri ɗaya don ya ba maza, ya taimaki maza. Mu kenan mu dinga karanta mu san makircin mata. Ya bar garin shi, duk macen da ya ji labarin makircin da ta ce ka amma wannan makira ce, sai ya kwafa labarin. In ya je garin gaba ya tambaya labarin mata yake so ya ji waɗanda suka yi abin ban mamaki na makirci, in an faɗan mai sai ya rubuta. Yana zuwa wajen wata wata rana, yarinya budurwa fa suna bakin rijiya, za a ebo ruwa, sai ce yarinya da Allah riƙe mun wannan littafin, ban so ya jike, zan dan ebo ruwa ne a nan. Ta ce a ba za ta riƙe ba, ba za ki riƙe ba, ba yan nan, ban so ruwa ya taba shi ne saboda abu ne mai muhimmanci a ciki. Zai mai a ciki? Ce makircin mata na duniya nake bi ina ta rubutawa ina tarawa saboda ya zama littafi. Ta ce makircin mata dai, ta ce makircin mata dai, ta ce to ka an riƙe min. Ya ansa ya fara ebo ruwa, sai da ya riƙe gugar da kyau sai ta jefa littafin ciki. Ta ce ka rubuta wannan makircin a ciki? Ya kalle ta yi shi ya gugumi yana zuwa nan. Kawai sai tattara ina shi nashi da ya koma gida ya ce makircin mata baka isa ka tattare shi ba, makircin mata sai mahaliccin su. Mata akwai makirci, akwai kaidi, inna kaida kunna la ce azim, kaidin ku mata makircin ku yana da girma sosai. In mace ta so kulla makirci, in ta khattata ba kwakwalwarta, wallahi ko namiji ba kowa zai iya ba. Kuma kai namiji wallahi baka isa ka gane ba, sai dai in Allah ne ya nuna maka. Amma mace an dai wajen makirci ne kwakwalwarta tana aiki da kyau, amma wurin ai da'a ga Allah, ai da'a ga miji, ai abin da aka ce yi kaza, yanzu nan za ta birkice ma kuma ta ta kuka. Ita ce mai gaskiya. Allah ya sa mu dace. Ubangiji ya ce fatirar samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina. Gabanin a shiga nan da Allah ya ce tawaffani musliman, yayi addu'a yake cewa Allah ka karɓe ni ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ya Allah ka riskar da ni da salihan bayi. Salihan bayi Annabi Suleiman yana cikin su. Annabi Suleiman shi ma yayi addu'a yake cewa wa adkilni bi rahmatika fi ibadika salihin, Allah ka shigar da ni cikin salihan bayinka. Sannan Annabi Yunus a cikin Alkur'ani Allah ya ce shi ma Allah ya sanya shi cikin salihan bayi. Fajtabahu rabbuhu faja'alahu min as-salihin, Allah ya zaɓe shi ya sanya shi cikin salihan bayi. Haka Allah ya ce wa mai yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Ubangiji ya ce ba wai annabawa ba, ni ma kai ma an kana so ka shiga cikin wannan jerin akwai inda za ka yi ka shiga. Ya za a yi? Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut فيقول رب لولا أكرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله. Sai Allah ya ce bayan su ma akwai abin da zaka aikata kuma, walladina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fi salihin. Wanda ya imani yayi aiki mai kyau, Allah ce zan sanya shi cikin waɗannan salihan bayan. Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i wa as-salihin wa hasuna ulaika. Waɗannan ya kyawu in dai kana neman abokanan tafiya ka haɗu da waɗannan annabiyuna, as-siddiqina, ash-shuhada, to ai wannan motar gaskiya ta ebo mutanen kirki, ya kamata ka daure ka shiga. Wa hasuna ulaika rafiqa, wannan yayi kyau a ce sun zama abokanan tafiya ga mutum wanda ya samu wannan. Allah ya ce zalikal fadlu min Allah, wannan ba karama falala ce daga Allah da yake ba bawa ba in ya so. To gabanin malam ya biya mana a nan saboda ku fahimci ina aka dosa gaba ɗaya, za mu wani ɗan bayani. Yau muna 12 ga wata, Ran Juma'a jiya, shekaran jiya da ta wuce, muna 10 ga watan Ashura. Watan nan na Ashura yana da alaka da wannan ayar da muka biya yanzu, ko in ce yana da alaka da surar da muka biya yanzu tun daga farkon ta har zuwa wannan warafa abawaihi alal arshi wa kharu lahu sujada. Surar ta wannan Ashura yana da alaka da shi. Me alakan da yake da shi da shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isko garin Madina lokacin da suka yi hijira suka zo Madina, he isko mutanen Madina suna mene? Azumi ranar 10 ga wata na Ashura. Manzo Allah sai yake daɗa tambayan Yahudawa, ya ce wannan azumin da kuke shi kuma na me? Sai suka ce wannan yau rana ce mai kyau a wurin mu, rana ce ta tarihi, rana ce da Allah ya tseratar da mu banu Isra'ila iyaye da kakanni daga azabtarwar Fir'auna. A ranar ne Allah ya jefa Fir'auna a cikin teku ya halaka shi. Shi yasa muka ce duk shekara mu kuma tun wancan tarihin duk shekara in wannan ranar 10 ga watan ta sai mun yi azumi mun gode ma Allah. Allah ya ƙwace mu daga wanda yake ta yanka mu, yake ta azabtar da mu. Sai manzo Allah ya ce nahnu aula bi Musa minkum. Ce to ai mun fi ku kusanci da Musa ko inda haka ne. Fasamahu wa amara an-nas bi siyamihi. Manzo Allah ya azumci azumin nan kuma ya umarci sahabbai su ma su dinga yi. Har wasu malamai sun kai cewa ma wannan azumin farilla ne a lokacin, a shekarar farko bayan hijira. A shekara ta biyu sai aka shar'anta azumin watan Ramadana. Manzo Allah sai ya ce masahabbansa Allah ya musanya mana wancan azumin da muka yi a shekarar da ta wuce, yanzu an sauka mana da azumi namu. Za mu dinga yin shi a watan Ramadana, wata ɗaya cikakke 29 in an ga wata, in ba gani ba mu cike 30. Da haka wanda yake so ya dinga yin wancan na Ashura ya yi, wanda yake so ya yi nafila ne yanzu ba wajibi ba ne. Ana nan ana nan an shekara 7, 8, 9, sahabbai sai suke ma manzo Allah tuni, suke cewa manzo Allah ai ko ka mana wata magana, ka ce mu dinga saba ma Yahudu da Nasara fa. Ya ce eh na faɗa. Menene? Suka ce har yau ba mu saba musu fa azumin nan da ake na Ashura, ɗaya muke su ma ɗaya suke, rana ɗaya kuma. Manzo Allah ya ce la in ishtu ila alqabil, ya ce eh ƙwarai haka ne, in ko Allah ya raya ni shekara mai zuwa la asumanna tasi' wal ashir, zan yi 9 da 10 ne. Allah bai kai shi ya kai shekara gaban da zai yi wannan ba. Da haka sai zan tun da ya ce inda ya kai zai yi, sai zan sunna ne wanda yake so ya azumin Ashura ya haɗa 9 da 10, amma kuma in bai da kwari ko yana da uzuri sai ya yi guda ɗaya, ba laifi, ladan shi da ake buƙata ya samu. Yanzu duk wanda ya azumi in dai ya yi shi yanda ake kuma Allah ya karɓa, ana sa rai shekarar 2019 1444 da ta wuce Allah ya yafe ma zunubanka. Amma kuma malamai duka sun ittifaki cewa ƙanana ake ne, baka ci haƙƙin wani ka ce Allah ya yafe, baka zina da matar wani ka ce Allah ya yafe, wannan katotan duk wani kaba'ir min kaba'ir dhunub, kabira min kaba'ir dhunub ban da shi, wannan istighfari yake nema, an na tuba ne da mayan da bayi haƙƙin su zaka mayar. Annabi Yusuf yanzu a nan a tunanin ku dan Allah da ya ya ce ma yan uwan shi su zo wa atuni bi ahlikum ajma'in, kuma da suka zo ya ce udkhulu Misra insha Allahu aminin, a tunanin ku Annabi Yusuf zai bar duniya bai ba su mukamai ba? Yanzu ku nake tambaya, zai yi koya ne zai dan nuna ƙauna ko ba haka ba? Zai dan dai matso da su sosai ya dan nuna ƙauna, haka ne ko ba haka ba? Da haka ta malaman tarihi suka ce abin da ya faru kenan. Annabi Yusuf da haka ya matso da wasu tsiraru, dan an ce sun shigo a lokacin nan gaba ɗayansu da suka zo su 72 ko 73 suka dawo garin da zama. Wannan shine tarihin zuwan banu Isra'ila Misra. Asali da ba banu Isra'ila ko ɗaya a Misra. Wannan shine dalilin zuwansu. Annabi Yusuf ya ce su dawo, kuma suka dawo, suka ci gaba da rayuwa, suka ci gaba da hayayyafa, suna ta rayuwa, suna ta rayuwa. Asalin 'yan ƙasar, kada ku manta, asali suna bautar gumaka ne. Annabi Yusuf ya zo a ƙarshe ya kira zuwa ga tauhidi, kuma aka karɓi musulunci. Sarki ya musulunta, 'yan fada suka musulunta, kowa ya musulunta, da wanda ma bai yi hazuci ba ya dai faɗi da baki, duk an musulunta. Ana nan, ana nan, amma wasu fa abin yana ɓata musu rai. Ya je ya ebo dangin shi ya zo yanzu suna da mukaman da mu 'yan ƙasa ma ba mu da mukaman. Wasu sun riki wannan sun kullace shi. Ana nan, ana nan, rayuwa ta yi tsawo. Bayan sun dawo kimanin shekara 23, wasu malamai suka ce 23, sai Allah ya ma annabi Yaƙub rasuwa. Bayan annabi Yaƙub ya rasu a daidai lokacin nan malamai sun ce yana da daidai shekaru a duniya 120, shi annabi Yaƙub. Wasu malamai sun ce yana da shekaru 147.
Wallahu ta'ala alam. Nabi Yaqub da kafin ya rasu sai ya kira ɗan shi Yusuf, ya ce alamu na nuna cewa tafiya ta zo. In na rasu kaka binne ni a Misira, kamar da ni can ƙasar Falastinu, Sham, inda kabarin babana yake Ishaq, Annabi Ishaq, ka binne ni kusa da shi. Wannan shine wasiyar da Annabi Yaqub ya bar mai ɓangaren abin da ya shafi in ya rasu. Da haka bayan ya rasu, Annabi Yusuf ya ɗauke shi, shi da sauran yaran suka koma wancan garin, suka je inda kabarin kakan yake, mahaifin babansu, suka binne shi, suka zartar da wasiyar mahaifinsu, suka dawo Misira suka ci gaba da rayuwa. Bayan shekara 24 kuma sai ga ajalin Annabi Yusuf ya zo. Annabi Yusuf, malamai sun tattauna wannan addu'ar da ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki zuwa tawaffani musliman, wai addu'a yake cewa Allah ya karɓe shi? Abin da ya fi fitowa fili, ba addu'a yake Allah ya karɓe shi ba. Ɗaya daga cikin magabata, Al-Hasan, ma'ana Hassan al-Basri kenan, yana cewa ba a taɓa samu cikin annabawan Allah ba wanda ya yi addu'a Allah ya karɓi ran shi sai Annabi Yusuf. Amma sauran malamai da dama sun ce ba addu'a ya ba shi ma, a addu'a yake cewa in mutuwar ta tashi zuwa ta zo mai, Allah ka karɓe ni a lokacin ina musulmi. Imam al-Qurtubi ya yi bayani mai faɗi a cikin littafin shi at-Tazkira dangane da wannan, lokacin da yake magana akan wai ya halatta mutum ya yi burin mutuwa ko bai halatta ba. Manzo Allah ya ce la yatamanna yanna ahadukumul maut li durrin nazala bihi, kada ɗayan ku ya ce Allah ka karɓe ni, Allah ka karɓe ni saboda wata cuta da ta shafe shi. Ɗazun nan ake ban labari, ake nuna min wani bawan Allah ana bin shi bashin 250,000, ya je ya rataye kan shi ya mutu. Sai dai ce ma Allah me 250,000 ɗin banza. Allah, Allah na tuba, ba ina nufin banza ba ce, kuɗi ce, amma dai ko miliyan 250 ce ka kashe kanka saboda ita? Shi wanda yake bin kaɗin zai kashe ka saboda ita dan baka da ita ne? Zai haƙura daidai yadda za a yi a hankali har Allah ya yassare mu. Ka je ka kashe kanka, yanzu sai yake nufi da ka kashe kanka ka biya? Aka biya ba har yanzu ka ma daɗa ma kanka matsala ne. Kada ka kashe kanka saboda bashi. Shi yasa tashin farko bashi ba abin so ba ne. Shi yasa farkon musulunci manzo Allah in zai mutum sallah sai ya tambaya hal alaihi dainun, ana bin shi bashi? In ya ce akwai, eh ana bin shi bashi, manzo Allah ya ce sallu ala sahibikum, kuma ya sallah. Sai in wani a cikin sahabbai ya ce manzo Allah zan biya, to sannan ya mai. Kuma akwai wanda ya taba cewa sahabbai yake cewa in ban manta ba Jabir ne ma dan Abdullahi, ya ce manzo Allah zan biya. An binne mutumin yau da yamma suka haɗa, annabi ya ce ka biya bashin? Ya ce haba manzon Allah, ɗazu ɗazu ne fa aka yi magana. Ya ce har yanzu jikin shi bai huta ba a kabari. Ya ce to suka haɗu washe gari, ka biya? Ya ce a'a. Ya ce manzon Allah insha Allah yau zan biya. Sai ka ƙara haɗuwa, ya ce na biya. Ya ce to yanzu ne jikin shi ya samu sauƙi. Bashi yanzu in ka rasu duk kuɗin ka wani lokaci yaran ka za a ce wani na bin shi ba, ya ce kai mu ba mu sani ba, ba za mu biya ba, wannan kuɗin gado ne. Da haka ka dinga biyan bashi, kar ka bari ka tafi da su. Allah ya sa mu dace. Da haka Annabi Yusuf ba wai yayi addu'a Allah ya karɓe shi ba ne, a ba addu'ar da ya ba kenan. Da haka suka ci gaba da rayuwa. Da haka waɗancan mutanen ana nan ana nan ana nan, malam ba sai zamani ya zo ba na Fir'auna. Fir'aunan da kuke ji a Qur'ani, ai an ka bi tarihi da kyau za ka fahimci cewa daga Annabi Yusuf ba a yi wani annabi ba sai Annabi Musa. In dai ka bi Qur'ani da wuya ka iya ciro aya da ta yi ishara cewa ga wani annabi tsakanin Yusuf da Musa. Za ka ga a daga Yusuf tarihi ya fi nuna sai Musa. Lokacin da Musa yake, lokacin da wancan yake magana da yake magana ya qaumi lakumul mulku al-yawma zahirina fil ardi faman yansur, can ba ana ba ka ce wa laqad ja'akum Yusuf min qabl, kai tsaye sai koma magana Yusuf, kuma yana magana a Misra ne a fadar Fir'auna, sai ce wa laqad ja'akum Yusuf min qabl bil bayyinat, ma'ana sai ya tuno musu cewa ai an yi annabi kafin Musa, kuma shi ma ya zo muku da tauhidi. Fa ma ziltum fi shakkin, ba ku gushe kuna shakka wa da kun nuna kun musulunta, amma da yawan ku bai shiga zuciyanku ba musulunci. Da haka wasu suna ta abin nan suka yi radda kenan. Da haka wannan abin ya tsaya a ransu. Da Fir'auna ya zo ya ɗare karagan mulki, yan fara ko me za su yi sai ziga ran kai daɗe, ai kaji kaji waɗannan mutanen, kaji asalin su, tarihin su zuwa suka yi, ba yan nan ba ne, zuwa suka yi. Haka aka yi, ya fara sassauke su a mulki, ya fara sassauke su a mulki. Haba malam, da tafiya ta tafiya ai ya zamto ba saukewa ba, sai zamto bautar da su ma ake. Tunda sun zo sun ɗana mulki, sun ɗana, to yanzu sai sun biya bashi. Aka bautar da su, aka wahalar da su.
To dama kuma annabawan da suka yi ta shuɗewa suna taɓa da musu nan gaba kaza zai faru, in kaza ɗin na ya faru ku yi haƙuri, Allah kuma zai daɗa aiko wani wanda zai ƙwace ku. To shine aka zo zamani Annabi Musa alaihi salam, kan a haife shi Fir'auna ya zo ya yi mafarki, wuta ta taso, da ta taso ta ƙona garin shi, ta ƙona inda yake, amma bata ƙona inda yake bautarwa wancan ɗan ƙauyen, bata ƙona wurin ba. Ya kira masu fassarar mafarki suka ce ga fassarar mafarkin nan, wani yaro waɗancan za su haifi wani yaro, shi zai zama sanadiyar halakan mu. Ce eh, wato za su rama abin da muka yi kuma za su daɗa dawo a kan kujerar kenan. Ibn Kasir ya ce Fir'auna in ya yarda da masu duba bai kamata ya kashe jarirai ba, saboda in ya yarda da masu duba abin da suka fassara mai, tunda shi ya mafarkin ya isa ya canza wannan abin, to kuma in bai yarda da yan duba ba ƙarya suka yi, mai amfanin kisa? A kowane ɗayan bin bai kamata ya kisa ba. Kisan sai zamto ya ƙara wa kanshi zunubi ne a wurin Allah. Yanzu duk jariran da ya kashe na ran tashin kiyama ya san riƙe shi ne maka ya kashe ni, ba mu da laifi. Wai Musa yake so kada ya kashe, wai ko Annabi Musa yake so ya kashe kafin a haife shi. Shi kuma Allah da yake shi Allah Allah ne, hakimun alimun, da aka tashi haihuwan shi sai ya ce wa mama Annabi Musa ta hanyar wahayi, wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza kifti alayhi, in kin ji tsoro jefa shi ruwa kawai, ba ruwan kike da jefa shi ruwa, ki bar Allah ya aikin shi. Falqihi fil yami wala takafi wala tahzani inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da danki, kada ki damu. Wa ja'iluhu min al mursalin, kuma za mu sanya shi zai zama cikin manzanni. Wannan wahayin wasu ka ce mala'ika aka tura mata a sifan mutum, saboda ba duk mace ce za ta yi tunani ta fahimci wai abu Allah ya jefa mata a ranta kuma ta yaga kai. Suka ce Allah ya tura mata mala'ika ne a sifan mutum ya mata wannan bayanin, dan sako wannan kuma bai mai ta annabiya ba, irin yanda Maryam mama Annabi Isa mala'ika yana kai mata abinci ko abin da ya kamata ka, amma ya mai ta annabiya bai mai to shi yasa hatta malaman da suke cewa akwai mata annabawa dama suna sa mama Annabi Musa, saboda sun ce Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa. Da haka tai abin da Allah ya umarce ta, labari ya isko ta bayan ta ce makannuwa yar Annabi Musa Ummu Kaltum ko Ummu Kulsum, bisa saɓani da malamai suke, ta ce wa auhayna wa qalat li uktihi qussihi, ta ce ta bi inda duk inda akwatin ne ya bi ta bi. Karshe ta je ta ce ranke daɗe mama, akwati fa ya kauce ya yi gidan Fir'auna. Ta ce ya yi gidan sarki, ta ce lokacin nan wa asbaha fi'adu ummi Musa farika, ta ji gaba ɗaya hanta ta hikaɗa wata gidan. Ta san Fir'auna yana gani shi bai da wani abu da jariri in ban da kisa, in dai Fir'auna ya ga jariri shi kisa ne, kamar mutum da maciji, kamar ɗan Najeriya da naira. Eh mana. Da haka aka zo aka sanar da shi abin da ya faru ya faru, aka zo aka yi ta kiran mata su zo su shayar da shi. Bayan matar Fir'aun ta ce tana so, ƙarshe aka kira mahaifiyar Annabi Musa, tana zuwa ta bashi mama ya sha, aka mata albashi malam, aka ce kuma ki mai da shi gida ki riƙe shi cikin aminci, ba wanda zai kashe shi. Ƙarshe aka ce ba a dawo da shi gidan Fir'aun nan zai rayu. Rigar da Fir'aun yake sawa irin da yake sai ma Annabi Musa, abincin da Fir'auna zai ci irin shi yake cewa ba ya girmama Annabi Musa ya kar wannan fa shi ake nema a kashe. Allah ya kawo shi ga yana a gidanka a gabanka yake kaiwa yake komowa, ya hau cinya ka in ka isa kashe shi, nan da zaka faɗa da hukuncin Allah ne. Ya Allah, duk wanda yake karatun Qur'ani yake jin yadda Allah ya zartar da al'amuran rayuwar duniya, ya kamata ka sallama. Wallahi ka ba abin da Allah ya ce, kar ka faɗa da hukuncin Allah. Ubangiji wani abin ana biya ma yadda Allah ya yi shi, kai ka san mutum bai sai wannan abin. Annabi Musa ya kai lokacin da Allah ya nufin cewa to Annabi Musa matar da zaka aura ba a nan ƙasar take ba, ita kuma tana can wani gari ne, sai ka je can za ku haɗu, ba ita ce za ta zo nan ba. Sai kuma Allah ya kawo sanadi, Annabi Musa kuma ya fita. Bayan na Annabi Musa shekara 10 ya rage ka zama annabi, kuma ba annabin da ke zama annabi a gidan sarauta yana zaune yana cin nama, dole sai ya je ya koyi wahala, ya koyi mu'amala, ya yi kiwo, ya ga yadda raƙumma, ya ga yadda shanu da awaki suke rayuwa, sannan a turo shi ya kiwaci mutane. Ma min nabiyyin illa wa qad ra'a al-ghanama. Allah ya ce babu ɗaya cikin annabawa da bai yi kiwon dabbobi ba, wannan annabin duk sun yi. Aka ce har kai manzo Allah ka ya ce na'am, laqad kuntu araha li ahli Makkah ala qarari. Yace da ina saurayi matashi na yi kiwon dabbobi a garin Makka mana, kun manta? Sannan sanda yake wajen Halimatu Sa'adiyya ba suna fita kiwo ba, kun tuna? Ba nan ne suka haɗu da mala'ika ma ya tsaga mai ƙirji ba. Dan haka annabawa suna kiwo. Annabi Musa in kana gidan Fir'auna ba za ka wannan tarbiyyar ta annabawa a nan gidan dai ba za a bari kai wannan abun ba.
Ba dabbobin da zaka kiwata a nan. Da aka fito, to amma ya za a yi? To Annabi Musa sai ya naushi. Bayan ya yi naushi ya fita. Bayan ya fita ya je shekara 10, sai gashi ya dawo, Allah ya maishe shi annabi. Aka ce to yanzu sai aiki je ka, wannan Fir'auna din da yake ta neman ka yanzu wajen shi zaka je. Sannan Musa ya san waye Fir'auna, a gidan ya rayu, ya san Fir'auna fiye da yunwa cikin shi. Sannan Musa ya ce ya Ubangiji, Fir'auna dai. Allah ya ce Fir'auna, izhab ila Fir'auna. Ya ce Fir'auna dai ya Allah. Ya ce eh. Annabi Musa ya ce wannan tafiya tana buƙatar makamai, tana buƙatar sojoji. Ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Ya Allah, ma ni kadai ba zan yi wannan tafiya ba, a haɗo da wani da kare mu tafi tare. Yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna aki ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Duk Allah bai ce ma Annabi Musa komai ba. Malamai suka ce inda abu miliyan Annabi Musa ya roka na abubuwan da yake buƙata, irin yadda zaka tura soja yaki, ya ce to ina bindiga, to ga haɗo mana da bom bom, to ɗan kawo wuƙa, kila maciji a daji, ko me kake buƙata, inda yaƙin gaske ake so ka je a baka. Ko ba ba? Bayan Annabi Musa ya gama ya yi shiru, sai Allah ya ce kadi uti ta su'ulaka ya Musa, duk abubuwan nan da ka roƙa duk na baka su. Da haka izhab ila Fir'auna. Annabi Musa, Fir'auna da ya biya kama hanya ya tafi zai aiki. Nan Musa ya tafi ya koma wajen Fir'auna. To daga nan aka fara wannan tarihi ne sananne, kun san shi. Har a ƙarshe Allah ya halaka Fir'auna. Ranar da Allah ya halaka Fir'auna, Annabi Musa suka fito, sai ga su sun zo, teku ta musu iyaka. Kun tuna a tarihi Annabi Musa an sun tafi, akwai wanda ake kira mu'minu alu Fir'aun. Da sun taho sun taho, sai wai ya samu Annabi Musa, ya ce Annabi Musa, wace kwana za mu bi? Ya ce kakkai kwana, kai ta tafiya gaba. Sai ce ya annabin Allah, teku ce a gaban mu fa, kuma ka ce guduwa za ni. Sai ce nan Allah ya ce mi. Idan ya tafi ya shi ne ke ja gaba, in ya je, ba wannan ja gaban ba fa, in ya je ya je ya je ya je, sai ya dawo ya zo wajen Annabi Musa, ya ce Annabi Musa, teku ce a gaban mu fa. Annabi Musa ya ce nan Allah ya ce mi, kai dai mu je. Wanda mutum yana mamaki fa, ya san yadda annabawa suke al'amuran su, Allah ya ce kaza su yi suke. Amma kai da ba annabi ba, shi yasa sayyidina Abubakar ake ce mai ai Siddiq. Shi duk abin da annabi ya ce shi bai tambaya, yi yake yi kawai, saboda ya san haka ne. Shi sa aka ce mai siddiqi. Wannan Annabi Musa ya ce kakka damu dai, kai dai ha ba tana zuwa sai ga teku. Annabi Musa shi ma ya kalli teku, ya waiga haka, ya waiga haka, ba gada ba hanya. Ma Annabi Musa ala sidiqin wa yaqinin, ya san akwai yanda za a yi. Allah nan ya ce a biyo, lallai zai ba da mafita. Suna zuwa sai ga kura tana tashi daga baya. Sai can sai su jiyo kiɗan sojoji, sai su hango kura na tashi. A'a, dattijai da ke tare da Annabi Musa suka ce kai, amma dai wannan tafiya da kai ba mu ji daɗin ta ba. Ai da ka ban mu ma Fir'auna ya ci gaba da ya yanka mu a can cikin garin da ya fa, amma yanzu ka kawo mu nan kusa da teku a yanka mu a wulakance, ka kyauta yanzu? Annabi Musa ya ce a akalla dan sun ce qala ashabu Musa inna lamudrakun, sun ce tabbas shi ne yanzu a risko mu, yanzu a isko mu. Sai ga yi nan falan ma tara aljam'ani, jama'u biyu sun hango juna. Mutanen Annabi Musa ba makami, dattijai ne mafi yawanci, duk an kashe jarirai. Yana zuwa shikenan ka kawo ma kashe. A lokacin sun fito su 600,000, tun daga mutum 70 da wani abu, yau ga su sun fito su 600,000, banda fa waɗanda aka kashe. Wasu malaman tarihi ma sun ce wannan 600,000 din asalin mutane dattijai da manya da masu jin ƙarfi ne, banda ƙananan yara, ba a lissafa ƙananan yara, saboda an samu shekarun da ake tsallake aiki. In kun ba tarihi, aka zo aka samu shekarun da aka daina kashe-kashe, sannan aka dawo kuma da kashe-kashe. Qalu uzina min qablu an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Dan daga baya Fir'auna ya dada sunnanta sunnar kisa, saboda ya riga ya fahimci Annabi Musa da ya so kashewa bai kasu ba. Annabi Musa yanzu har ya girma ya zama maciji babba, ya gwada yaƙi, ya gwada karawa da Annabi Musa. Annabi Musa yana da wata sanda mai zama maciji, ba za a iya faɗa da shi ba. Fir'auna da yake mutum ne mai ƙwaƙwalwa sai gano to nan gaba wannan mutum yaƙi za mu da alamu. To da haka sojojin da zai yaƙi da su maza ne ba mata ba, don haka a ci gaba da kashe jarirai maza saboda mu rage ƙarfin sojan shi. Mutanen da suna da tunani kuma suna zartar da tunani, amma duniyar mu ta yau Afirka na daga abin da har yau ya sa mun tsaya wuri ɗaya, sai baya ma muke kullum. Muna da masu tunani, amma sai dai su ne masu rauni a duniyar Afirka. Ko sun tunano wani abu da zai kawo ci gaba, wannan turawan ku yanke alaƙa da su, mu dawo mu gina kanmu.
Industrialization mu yi a ƙasanmu. Muna da yara waɗanda Allah ya ba su ƙwaƙwalwa da za su iya ƙere-ƙere, muna da su waɗanda za su ƙera duk abin da ake buƙata. Mu dawo mu raw materials da ake takama da shi a sana'anta abu a Afirka yake, ba shi a can ƙasashen. Ku dawo, ina ba sa yadda. Sai dai kai ka faɗi, ba abin da ba za su yi ba. Wanda an yi haka kuma arziki ba zai zamto yana rayuwa a mutane 10 a gefe ga mutane miliyan a gefe a talauci. A'a, in an yi haka din mutum miliyan ɗin an Allah da mutum 800,000, 900,000 za su rayu cikin arziki. In an yi haka arziki zai yalwata, kowa zai samu aikin yi. To amma an ki bari a yi masana'antun, an ki bari a yi komai, komai sai dai a kawo. Yasa har yanzu ga nan muna dai ta tafiya. Annabi Musa ya ce kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Annabi Musa ya zo ya kalli teku, can sai ga mala'ika Jibril ya zo. Fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra. Annabi Musa ya ɗauki sandaka da tekun nan. Annabi Musa ya ɗauka ya daki teku, fanfalaka, sai ga teku ta kekkece gida 12. Gidan Annabi Yusuf da jikoki da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne kubunan. Hanya ta biyu, ina Yahuza dan uwan Annabi Yusuf, kai da 'ya'yan shi da jikoki da tattaɓa kunne ku kubunan. Ina gidan Dan, ina gidan Shamun, ina gidan Yalawi, ina gidan Binyamin. Kowace hanya ta zuriya ɗaya ce. Suka bi nan da saboda an bi hanya ɗaya gaba ɗaya tafiyar ba za ta musu daɗi ba. Amma da aka rarraba to za ka kowa ai wannan ya san kakanmu ɗaya da shi, kakan innan mu ɗaya, zai taimaka mai in ya ga mai rauni zai taimaka mai, zai fi abin nan. Ko ku ai zuriya an ta fara yawa sai ka zumunci ya fara karanta kuma. Nan da nan suka wuce. Bayan sun wuce Fir'auna ya ƙara so a ranar nan da ya zo Fir'auna ya kalli teku, Hamana da yake kai kuma ta kadari ne, kasan a duk fada akwai Hamana ai ko waziri, yana zuwa da ya kalle shi ya ce ranka ya daɗe, ka kana zuwa tekun ma har ta kece. Saboda girman ka tekun ta kece, wanda inda teku ta kece dan girman Fir'auna ne ya kamata ta kecewa ta riƙe mai su ya zo ya risko su. Amma da ta kece ya nuna Fir'auna ba shi ya buɗe ta ba. Annabi Musa dai akwai wani ƙarfi da yake tare da shi da ya buɗe teku. Sannan Annabi Musa ga su can mutum na ƙarshe ya fita, nan kuma mutum na farko ya fara shigowa. Fir'auna dai kallon wannan ruwan yake yana kai, yau fa wata jarabawa za ta faru a yau. Ina Allah ya hukunta. Fir'auna ƙarshe ya shiga, za mu zo ga tarihin mun ma ɗan yi wani ɓangare nashi. Na san Fir'auna ya shiga sai da ya tafi tsakiya sai ga wasiƙa an ce mala'ika Jibril ya zo a sifan mutum ya bashi wata takarda ya ce an sa dama ya je can baya ya rubuta mai, ya ce ya zo a sifan mutum ya ce shugaban garinmu ne ya turo mu, ya ce a zo fada ka kai ne shugaba babba, muna so wai sarki ne yana da bawa amma bai mai da'a, me ya dace amma ya ce ya kamata a tsoma shi a ruwa har ya mutu. Sai ce to a rubuta mana a takarda saboda a mayamma da sarkin a zartar da wannan hukuncin. Da aka rubuta mala'ika Jibril ya tafi da ita. Ran da mala'ika Jibril suka haɗu da Fir'auna a tsakiyar teku, an baro rabi an shigo rabi ba fita ba. Sai mala'ika Jibril kawai ya ce a ba ranka ya daɗe wannan takardar maza. Fir'auna yana kallon takardar, wallahi ya tuno da ita, ya san cewa shikenan. Eh, wannan sarkin da ya aiko shine Allahu, wanda ya aiko shine Jibril, wanda aka yi aike ya zartar da hukuncin yadda yake so a kashe shi da kanshi Fir'auna, kuma ya zartar gashi kuma yau a tsakiyar teku, kuma an ɗaga ta ya san ba shi ya ɗaga ba, aka sako ta ta halaka shi. Bayan an halaka shi, Allah ya cika banu Isra'ila alkawarin su da ya musu, wa awrathna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashaariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishuna. Yanzu tarihin Fir'auna ya ƙare, banu Isra'ila yanzu sun daɗa dawowa al'umma. To haka tarihin ya tabbata. Anan ya dace mu tsaya, ku yi haƙuri. Abinda muka biya daidai Allah ka ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wallahu ta'ala alam. Za a kira sallah, an akwai mai tambaya sai.
Sai neman taimako na ƙarshen.
Okay. To kuma yau ƙarshen wata muna da alkawari da muka saba yi ma kanmu, duk ƙarshen wata muna ba da gudunmawa da taimako don siyan abubuwa da ake siya, a taimaka fi sabilillahi. Assalamu alaikum.